Assalamu alaikum. So kamar yadda na muku promise, zan nuna muku yadda ake withdrawal a cikin wannan application ɗin na Play BB Game. So da farko, bayan ka buɗe, za ka zo wannan wurin, wannan inda na zagaye, wato wajen wallet ɗinka inda kake tara diamond ɗinka idan ka yi inviting mutane ko kuma ka yi wani task. So za ka danna akan shi kamar haka. Idan ka danna akan shi kamar haka, a yanzu ni I think ina da kusan 30 something dollar ne, ina da 38 dollar point 70. To amma ba zan iya cire 38 ɗin ba, dole sai dai in cire 30. Da dai ya kai 40 ne zan iya cire 40. Dole sai ya kai 10 10 10 10 kafin nan suke bari a fitar. So zan danna nan wurin. Idan danna nan wurin, za ku gano min nan. So sai in danna again wannan withdrawal ɗin. Idan na danna withdrawal, zai nuno man nan. So anan zan yi binding ɗin wato a wallet ɗita kamar yadda kuke gani, gashi nan, My Met Wallet. To za ka danna wannan wurin. Idan ka danna nan haka, za ka ɗan jira shi zai yi loading, zai buɗe. So za ku ga cewa gashi ya buɗe, "Welcome to Met Wallet." A nan sai ka danna, akwai email address, akwai more option. So amma dai zaka, in kana samun option, zaka iya kai amfani da ko phone number ko kuma email, amma dai email is better than using the phone number. So zan danna akan email. Idan ka danna akan email, zai nuno maka nan. So ka tabbatar da email ɗinka wanda ka sanya akan wannan lokacin da zaka registration shine ka sanya nan. Alal misali, zan sanya email. So da ka sanya email, sai ka danna next. Ga next anan, sai ka danna next. Kana next, za su ce sun tura maka email a cikin wato email address naka da kai providing. So bari mu je email address namu mu ga email ya shigo. Allah sa kada a samu network issue. So alhamdulillahi, gashi kawai ina shigowa ma ya shigo a nan wurin. Wannan shine. So sai in danna, sai in yi copy. Ina yin copy, sai in dawo nan, sai in sanya shi a wannan wurin. Gashi nan na yi pasting, sai in sake danna a next. So kana sanyawa ma zai nuna maka da kanshi, gashi ya ce "Cannot be modified after registration." To duk abin da ka sanya nan ba za ka iya sake modifying din shi ba fa. To dole ka bi a hankali ka sanya a nan wurin. Gashi nan, dama kai dan Najeriya ne. A nan sai ka zaɓi password ɗinka. Bari mu zaɓi password ta add ko wani abu. Kawai za ka sanya letters da kuma numbers ne. Kamar a ce in sanya Musa, sai in sanya 1 2 3 ko kuma dai abin da ya shafi irin haka. So bari mu gwada mu gani. So gashi nan za mu sa next. Mun sanya kawai alphabet da kuma numbers ne. So sai mu sanya next. Kana sa next, zai ce maka "Create successful." So yanzu ka yi creating na wato password naka lafiya lau. Gashi nan, sai kawai ka danna authorize. So kana danna authorize, za ka ga ya ce maka "Bind successful." Sai in sake danna withdrawal ɗin nan. Idan danna withdrawal a nan kuma, zai kawo ka inda za ka je ka yi So kamar yadda kuke gani, gashi nan yayi lafiya lau. So duk abin da suka nuna maka za ka yi verification ɗin nasu ba wahala, sai ka danna confirm. Kana danna confirm, za ka ɗan jira shi. Bayan ka danna confirm ya wuce, sai ka sake danna withdrawal ɗin nan again, saboda zai dawo da kai anan ne. Sai ka sake danna withdraw. Idan ka danna withdraw, gashi nan zai nuna maka cewa "Go to Met Wallet." So za ka danna nan. Ka tura withdrawal ya tafi successful. Za ka ga cewa ya sake koma nan haka. Iya abin da za ka cire sai ya kai $10. So idan ka zo ka taɓa wannan wurin kuma, gashi nan haka, za ka ga history nan wurin, nan kuma $30, nan kuma yana processing. So wannan processing din zai iya taking nan da 24 hours. In ya taking 24 hours, ba wai kuma zai tafi kawai cikin normal wallet ɗita ba ce ko OPay ɗina ko wani abu. A'a, zai shigo cikin wannan wallet ɗin ne da muka seta a can baya. Zai shigo wannan wurin, wato zai nuna nan wurin. Idan so bayan ka yi creating wannan wallet ɗin naka successful, kawai zaka duba ga idan kuɗin ka nan sun kai minimum withdrawal, zaka danna. Kana danna, sai ka danna withdraw.
Da ka danna withdraw, wa'annan kuɗin za su tafi under processing. Idan ka danna wannan wurin, za ka gansu a wannan wurin kai sun nuna maka under processing. Ni kuma nawa sun nuna successful saboda yayi 24 hours kafin na ci muku da gaba da bidiyon. So da kuɗin ka ya riga ya nuna success nan wurin, kai tsaye kana dawowa ka shiga cikin wannan wallet ɗin, za ka ga kuɗinka a wurin. Alal misali, idan nan wurin shine dama wallet ɗin da na creating, so za ku ga cewa a wannan kuɗin $30 ɗin da na cire gashi a nan wurin. Me next abin da za ka yi domin ka tura shi a cikin wato OPay naka ko kuma TRC20 wallet address naka? Kai tsaye abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa wannan wurin settings. Kana taɓa wannan settings ɗin, sorry, sai ka taɓa wannan wurin wallet. Idan ka taɓa wannan wurin wallet ɗin, sai ka zo kai complete nan wurin. Gashi nan za ku gani a wato complete wallet. So kawai sai ka danna nan wurin. Idan ka shigo wannan wurin, abin da ake buƙatar ka yi shine ka sanya first name ɗinka, ka sa middle name in kana da shi, sai kuma ka sa last name, sai ka zaɓi gender ɗinka, sannan kuma ka zaɓi date of birth naka. Daga nan wurin sai nan wurin kawai ka danna a continue filling ko kuma submit information. So bari za mu ciki sai kuma mu yi. So bayan ka gama cike komai, za ka ga sun gaya ma ka tabbatar da komai information ɗinka da ka sanya daidai ne, saboda zai iya affecting ka wajen withdrawal in baka sa daidai ba. In ka tabbatar da komai daidai ne, sai ka sanya confirm. Kana sanya confirm, koma back. Idan ka komo back, sai ka shigo wannan wurin, gashi nan a wato withdrawal address. Zaka danna akan shi. A nan wurin shine zaka yi linking, wato idan kana so ka cire da TRC20, sai ka yi binding ɗin shi. In kana so ka cire da wato bank, sai ka yi binding ɗin shi. Amma akwai abu guda biyu: idan zaka cire nan wurin da wannan TRC20 ɗin, za su ɗauka maka $2 charges. Idan kuma zaka cire da banki, za su ɗauka maka $0.9 charges. So ya danganta da wanne kake so ka cire. Shin kana so ka cire da banki ne ko kana so ka cire da TRC20 ne? Sai ka je kai converting ka saida. So a cikin wannan bidiyon bari mu amfani da bank, saboda na san mutane da dama za su fi yin amfani da bank ɗin nan wurin cirewa. So kawai zan danna wannan wurin, sai in yi binding ɗin bank ɗina. A dama ku sani cewa ka cike sunanka, ka sa sunanka, ka sa komai da komai. So yanzu kawai na abin da zan yi, sai in ɗauko wato bank. Nan an ce enter bank account, nan kuma select bank code. Bank code shine kamar sunan bankin da kake so ka tura kuɗin. So kawai kai tsaye za mu duba mu gani a wani banki ne ke akwai. So alal misali, in zaɓi First Bank. Na zaɓi First Bank, a nan sai in sanya account number. So kamar yadda kuke gani, na zaɓi First Bank. A nan wurin na sa sunan banki na, nan kuma na sa account number ɗita. Kawai daga nan wurin sai in danna next. So da ka danna done, za ka ga cewa gashi nan wallet address ɗinka da za ka yi withdrawal is added. Sai me za ka yi? Kawai sai ka koma back. Za ka koma back. Idan ka koma back, sai mu koma a wannan wurin. Idan muka koma nan, sai mu danna cash out. Ka tabbatar da komai naka yayi daidai kafin ka danna cash out. So sai in danna cash out. Ina danna cash out, zai ce man nawa ne nake so in cire, sai in danna gaba ɗaya. Ina danna gaba ɗaya, ina danna gaba ɗaya, za ku ga cewa ga charges ina nan, abin za su ɗauka, za su cire man 0.90 cent. So daga nan wurin kawai sai in zo in danna submit. Ina danna submit, gashi nan, sai in danna check. So kana danna submit withdrawal, za su tambaye ka kai creating wato na transaction password kenan, wato payment password. So da za su tura maka email, kana creating, sai ka zaɓi namba guda shida wanda kake so. So ni na riga na zaɓa, gashi yanzu kuma zan sanya ta nan, sai in yi withdrawal. So da ka sanya, za ka ga ya nuno maka haka, completed, it will arrive in within 7 working days, amma baya ɗauka wannan 7 working days ɗin, dandana yake zuwa. So wannan shine hanyar da zaka bi domin kai creating wallet kuma sannan kai yi withdrawal ɗin kuɗinka cikin sauƙi. So.